Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda Sheikh Mustapha Muhammad yake yin jawabi a cikinsa. Kuma kada ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Za mu koma ga malam domin ci gaba da bayani a cikin shirin. A karamakallah.
Yauwa, Malam Mustapha, a sati kusan 2 da ya gabata mun yi magana akan wannan zagi din da ake ma Imam Ali alaihi salam, sai muka kawo hadisin nan da ke cikin littafin Muslim wanda yake magana Muawiya ya umarci Amr. Za mu dan diba hadisin sannan mu dawo mai magana. To sai nike jin akwai wani cikin daktocin nan na Wahabiyawa, nake jin yana karanta shi wannan hadisi din, yana cewa wai ina Muawiya ya zagi Ali a ciki?
Watan sai ya kare shi dole.
Dole sai ya kare shi. Ai mai gidan shi ne.
Subhanallah.
Mai gidan shi ne, abin nan sayyidin shi ne, sayyidin shi ce, sayyidin shi ne. Don haka in bai kare sayyidin shi ba, ai bai cika dan halas ba.
Subhanallah.
Wannan dokta din, abin da ya bani mamaki, shi yasa har kullum waɗannan daktoci na Wahabiyawa suke daban al'amari, daban al'ajabi, Malam Mustapha.
Wato suna abin mamaki.
Abun mamaki da ke tattare da su yana da yawa akan irin waɗannan al'amura da suka shafi dole sai sun kare wannan gida na Banu Umayya, wanda littattafan musulmi suke cike, suke ɗauke, aka rubuta, aka dawwana akan sharri da wannan muguwar zuri'a ta aiwatar cikin wannan addini namu na musulunci.
Suna da
Wannan hadisin za mu ɗan bi shi, amma ba wai duka zan karanta ba saboda bani da wani abin nan, amma dan dai kawai mu tafi kan al'amarin wanda mutane za su fahimci shi wannan magana ɗin. Wannan bawan Allan ya yi ta akan abin da ya shafi wannan abin nan a cikin wannan littafi da suka kira Sahihu Muslim. Gashi muna gani a cikin mujalladi na mujalladi, yawa, wannan da nake da shi na ɗaya da na biyu ne.
Na'am, a haɗe.
Yawa, a haɗe zai kasance kila mujalladi na huɗu a wanda yake da shi daban-daban. Wannan da yake Kitabu Fada'ilus Sahaba, a ƙarƙashin wannan hadisi na da yake magana akan inda yake cewa an Amir ibn Sa'adin, Sa'ad ibn Abi Waqas, an abihi, ya ce ƙala amara Mu'awiyatu ibn Abi Sufyana Sa'dan. Kaga daga nan wancan dokta ɗin ya yi amfani da wannan magana yake yi wa mutane tadlisi. Mu'awiya ya umarci Sa'ad dami kawai ya umarce shi. Shi ne yake cewa to nan ina Mu'awiya yake cewa a zagi Ali? Abinda wannan dakta ɗin ya kasa ganewa shine a gaba ko kuma ya sani, amma dole sai ya kare wannan mutumin, in ba haka ba yana ganin bai cika ɗan halas ba. A gaba me hadisin ke cewa? Ya ce ma mana aka an tasubba abat turab. Abin da hadisin yake cikin magana kenan. To in babu zagi farko, me ya kawo nan kuma a ce mashi me ya hana ka, me yake hana ka, me ya sa ba za ka zagi Abu Turab ba? Ko ba haka ba? Idan da gaske ne ba ce mai ya zage shi ba, ko ba haka ba? Ai karina hadisin tana nuna cewa zagi ne aka ce mashi. To duka mu ɗauka a wannan hadisi Muslim, ko kuma mu da ke fassara wannan hadisi mun ma Mu'awiya sharri, mu ɗauka haka ne ko? Mu dai nan mun ce a gaba Mu'awiya ya an nuna cewa hadisi ya zo da cewa me ya hana ka ko me yake sawa ba za ka zagi Abu Turab ba. Abu Turab ɗin kuma shine Ali alaihi salam. Wannan a cikin Muslim ko? Malam Mustapha, mu tafi mu koma shi wurin mai gidansu. Wala Allah ba su karanta ba, ko kuma sun karanta ga wani ne magana, dole dai sai sun kare Muawiya dan Abu Sufyan.
Na'am, gafata.
Wannan manzo Allah ya tsine ma albarka, ya tsine mashi, ya tsine wanda ma suke goba shi, zuri'a sai ya tsine masa albarka.
A cikin mi ya ce Sahihu Sunan Ibn Majah lil Imam Al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Yazid Qazwini ko? Wanda ya bar duniya shekara ta 275. 275.
Ya bar duniya.
Kaga ba a haihi Albani ba. Ibn Taymiyya.
Ba a haifi Ibn Taymiyya ba.
Uban shi ma ina jin ba a haife shi ba a wannan lokacin. Ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Al-Mujallad al-Awwal, wanda kuma Riyadh suka buga, waccan maktaba din ta Riyadh dai. Su suka buga wannan littafi. A cikin wannan, Malam Mustapha, in muka tafi za mu ga inda Albani ya ɗauko wannan hadisi. Shin da gaske ai yanzu kaga Sunan Ibn Majah ne, Sahihi na Ibn Majah, kuma Albani shi ya sahaha wannan littafi. Don haka duk abin da ka gani a cikin wannan, Albani ya yi
Albani ya yi musharaka.
Ba ya musharaka ba, ya inganta, ya yadda.
Ya yadda da ingancin.
Yawa, haka san haka zaka ce mani Albani ya yarda da ingancin shi. To amma wancan daktan da yake cewa abin nan babu inda aka zagi Mu'awiya, babu inda ya zagi Ali alaihi salam, to shine muke da magana akan shi, kuma akan shi za mu yi ma wannan mutumin tambihi. A ƙarƙashin wannan hadisi na 140, 120, an Sa'ad bin Abi Waqasin ƙala, ƙarƙashin tarjama da yi wa Imam Ali alaihi salam, inda yake cewa, yawa, gashi nan mutane za su iya gani a shafi na 50, a shafi na 56, Fadlu Ali bin Abi Talib, kamar yadda suka kira shi da radiyallahu anhu. A ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa, hadisin yake cewa daga dai Sa'ad bin Abi Waqas ne, shine kamar yadda makaranta a cikin Sahih Muslim. Qadima Muawiyatu fi ba'd hajjatihi, fadakhala alaihi Sa'dun, fadhakaru Aliyan fanala minhu. Fanala minhu. Wane ne ya ci mutunci Imam Ali alaihi salam a nan? Ya ce lokacin da Muawiya ya zo Maka kenan, kamar da suke cewa ya zo aikin hajji, daga cikin hajjojin da yi, sai Sa'ad sai kai mai ziyara.
Na'am, wannan sahabin wanda ake cewa an yi mai bishara da aljanna.
Yawa.
Cikin yan goman da aka yi.
Yawa, cikin 10 da Banu Umayya suka rubuta suka yi ma bishara aljanna, ba dai annabi ba. Sai wannan Sa'ad din sai yake cewa sai aka yi magana ta Imam Ali alaihi salam a wurin. Wato suna gulman Imam Ali alaihi salam a taƙaice. Lokacin da aka yi magana ta Imam Ali, sai Muawiya sai ya ci mutuncin Imam Ali.
Subhanallah.
Fanala minhu. Sai ya ci mutuncin Imam Ali alaihi salam. A ina? A wannan majalisar.
Watan kalmar fanala tana nufin
Tafi amma kan zagi.
Eh, subhanallah.
Cin mutunci ne, saboda a cikin cin mutunci akwai zagi, akwai duk abin da ya kamata na wulakanci. Ya wulaƙanta Ali, ya ci mutunci Imam Ali alaihi salam kawai daga mi mujarradin an kamo sunan Ali alaihi salam. Faghadiba Sa'dun wa qala: taqulu hadha li rajulin sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Sai shi Sa'ad ɗin nan sai ya fusata. Sai yake ce ma manzon abin da Muawiya, kana faɗin wannan magana ga mutumin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, wanda duk na kasance ni shugaban shi ne, wanda duk ya kasance ni shugaban shi ne, to Ali shugaban shi ne.
Shugaban shi ne, eh.
Wa sami'tuhu yaqulu, kuma na ji manzon Allah yana ƙara cewa akan Ali: anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Kuma na ji manzon Allah yana cewa kai Ali, matsayinka a wurina kamar matsayi ne da Musa, Haruna yake da shi a wurin Musa, sai dai bayana babu annabi.
Babu annabi.
Yake cewa wa sami'tuhu yaqul la u'tiyanna ar-rayata al-yawma rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu. Kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa zan ba da tuta wata rana ga wani mutum wanda shi wannan mutumin yana son Allah. Duk da nan sun yanke, ba haka magana take ba, amma dai mu ɗauka wannan Allah yana son shi ko manzon Allah yana son shi.
Yana son shi, eh.
Fanala minhu. Mu dawo wannan magana. Muawiya ya ci mutuncin Ali. To ina wannan magana? Allah gafarta dokta, shin baka karanta ba ko ka karanta tadlisi ne kake so kai mutane?
Watan shi Sa'ad Abi Waqqas yana so sai ya kare Imam Ali a Sai ya kare Ali.
Sai ya kare Ali alaihi salam Saboda ya san matsayin Alin. Ai wancan cikin hadisin me ya ce? A cikin hadisin ai da ya ce mashi haka, sai yake ce Muawiya, da Muawiya ce mai mama naka an tasubba abat turab, faqala amma ma zakartu thalathan faqala hunna lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam falan asubbu falan lan yi amfani ita har abada.
Abadan, abadan.
Ba zan zagi Ali ba, falan asubbahu li'an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin na'am. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu lahu khallafahu fi ba'd magazihi. Har zuwa ƙarshen hadisin mun shakawa. Waɗannan maganganun ne zai maimaita. To dokta, kai ba ka karanta ne ko hannunka bai kai nan ba, ko tsabar jabbiranci ne da kuka saba yi na karkatar da akala al'amari? Shi yasa mi wacce maganar da muka yi na cewa ba kowane Buhari za mu yi itlaqin nasibanci akan shi ba, irin mutanen da ke tsaya gaban waɗannan daktocin. Dokta ne yana nan, za ku gan shi da dogayen haƙora yana jawabi. Mutane da yawa na taruwa da kanshi gaban shi sassan nan, da daktocin boko da daktocin addini sun ɗauke shi wata tsaya. Wannan mutumin shi ke wannan magana cewa cikin wannan hadisin wai ba inda Mu'awiya ya zagi Ali.
Subhanallah.
To gashi abin da aka sa ya yi, abin da Mu'awiyan ya yi Ali ya wuce zagi. Fanala minhu, aka ce ya ci mutuncin Ali alaihi salam. Allah kadai ya san me ya faɗa a wannan wurin.
Subhanallah.
Amma dokta, ka zo kana cewa mutane kaza kaza kaza, wai babu inda Ali, wai babu inda Muawiya ya zagi Ali ko ya sa aka zagi Ali. To gashi mai gidanka, muna jira, muna sauraron kiransu.
Mu ci gaba da karatu, wannan ba za su gane ba, Allah gafarta.
Idan muna musu fata, muna musu fata.
To Allah ya sa su gane.
Eh, muna musu fata. Shi yasa mi wannan zagin da suka tsayi da shi kan Ali alaihi salam, Malam Mustapha, abin da ke ba da ban mamaki a cikin wannan littafin da ake ce ma Al'anwarul Bahira, za mu gani mun sha shi ma zuwa da shi, bi fada'il ahlul baitin nubuwa wa dhurriyyati tahira, ta'alif Abul Futuh Abdullahi bin Abdul Qadir At-Talidi ko Tilidi Al-Maghribi, ta haƙiƙ Muhammad Kazim Al-Musawi. Su suka su shi ya buga shi ya wannan littafin. A nan ciki za mu ga yana cewa wa amma nau'u thani, nan a shafi na 124 yake cewa wa huwa ya shimfiɗo wata magana ce, ban zo kanta ba, shi yasa ba zan yi waccan magana ba. Ya cewa wa huwa harbuhu li Muawiya fa adillatu kathira. Imam Ali alaihi salam kenan. Yaƙin da ya yi, yaƙan Muawiya da yi yana da dalilai masu yawa da suka sabbaba ya yaƙi Muawiya. Wannan mun ka kawo su a baya, mun karanta a Nahjul Balaga da littafai da irin su abin nan, littafin al-Imam Hussein da muka karanta, an ka kawo wasu dalilan. Ya ce walakin azharuha wa asrahuha, ya ce hadisu taktalu ammaran alfi'atul baghiya. Ya ce daga cikin dalilai waɗanda suka sa Imam Ali alaihi salam ya yaƙi Mu'awiya, kuma mafi a bayyana a cikin waɗannan da warwarewa da komi da komi, shine hadisin nan da manzon Allah yake cewa 'yan tawaye, 'yan ta'adda 'Yan ta'adda za su kashe Ammar. Ya ce wa huwa nassun fil Qur'ani anna Muawiya wa man kana ma'ahu, kamar yadda muka karanta, min ahli Sham wa qalilin min as-sahabati. Wa qalilin min as-sahabati, ba mu muka ce ba, wannan malamin dan abin nan ba Misire ne ya rubuta shi, ba sunni. Yake cewa nassi da Alqur'ani cewa Muawiya da wanda yake tare da Muawiya, Muawiya da wanda yake tare da shi, da kuma mutanen Sham, suna cikin mutanen Muawiya din, da wasu da kaɗan daga cikin sahabbai.
Sahabbai, na'am.
Daga cikin sahabbai. Ka fahimta?
Haka yace, eh.
Mu muka ce ba mu muka ce ba, Abdulkadir Tilidi yake cewa.
Eh, sosai.
Me yake cewa? Yace kanu bughatan diddal Imam Ali alladhi tafaqa ala bai'atihi ahli al-hal wal aqd min al-muhajirina wal ansar. Yace wasu, ya ce da mutanen Sham da mabiya Muawiya, mutanen Sham da duk ma waɗanda ke bin Muawiya, ya ce da wasu kaɗan daga cikin sahabbai sun kasance mi 'yan ta'adda, bughat. Ni na ce?
A'a.
Kai ka ce?
Ka wata malam, ba ni nace ba.
Malaman Shi'a suka ce? Littafin sunna ne. Ya ce sun kasance 'yan ta'adda, 'yan tawaye. Bancin tawaye da ta'addanci, sun kasance sun tsayu tsayin daka suna gaba da Imam Ali alaihi salam, suna ƙalubalanta Ali. Duk inda Ali yayi ya ce wannan abin fari ne, su za su nuna mutane sai baki ne. Sai yake cewa mi Alin nan yana so ya baka bayani. Alin nan yake cewa alladhi tafaqa ala bai'atihi ahlul halli wal aqd.
Wal aqd.
Daga cikin wa? Muhajirai da ansar.
Da ansar.
Ali wanda ma'abota halli, wancan Ibn Taymiyya din da ya ce bai'ar Ali ko kuma hukumar Ali ko khalifanci na Ali ba bisa shari'a ba ne, saboda ma'abota halli da aqd ba su anshi abun ba, ba su goyi bayan ta ba. To ga abin da wannan bawan Allah yake cewa, Alƙadir Tilidi yake cewa saboda Ali alaihi salam, wannan Alin da aka taru aka yi bai'a shi, aka yi ittifaki akan bai'a shi, wannan ma'abota halli da aqd daga cikin muhajirai da lansar suka yadda. Ya ce amma shine Mu'awiya ya tsayu yake abin nan, ya yake abin nan, da kuma wasu daga cikin sahabbai. A cikin hashiya ta mai sharhi yake cewa qultu, ya ƙala, yake cewa qultu qalilun min sahaba. Zai kawo maka dalili da Tilidi ya ce kaɗan ne daga cikin sahabbai. Me ya sanya kaɗan ne daga cikin sahabbai suke tare da Muawiya? Li'annahu lam yakun ma'ahu illa Amr bin As.
Na'am. Oh, shi kaɗai ne a cikinsu.
A daga ciki dai. Kaga wannan daga ciki zai ga ya fara lissafowa.
Na'am.
Saboda ya ce mi kaɗan daga cikin sahabban manzon Allah zai kasance 'yan ta'adda. Ya ce akwai Amr dan As. Wal Mughira ibn Shu'ba, wancan Mughira da muka gama karanta, wanda aka yi ma Muawiya ma wasiya ya kasance shekara 7 yana mi, wanda ya kasance shekara 7 da watanni yana zagin Imam Ali alaihi salam. Yake cewa da shi Mugira. Wan Nu'man ibn Bashir wa Muawiyah bin Hudayj wa Maslamatu ibn Makhlad fi akhirin qala'il. Yace to ka fahimta, ya ci gaba da lissafa waɗannan sharai. Ya ce akwai banda Mugira, ya ce akwai Nu'man dan Bashir, sai kuma Mu'awiya dan Hudayj, sai kuma Maslama dan Makhlad. Malam Mustapha, idan ni yanzu na hito, ai sabon manzon Allah ne waɗannan ko?
Gaskiya.
Idan na fito na ce waɗannan mutanen ban yarda da su ba, me laifi na?
Wallahi baka da laifi. Ni ma ban
Ba gashi cikin littafin sunna ma?
Sosai.
Kuma aka nan Tilidi ya ce a nassi na Alƙur'ani, Alƙur'ani ya kira su da mi? Da 'yan ta'adda masu kira zuwa ga wuta. Amma yana kiransu zuwa ga yi, zuwa ga aljanna, zuwa ga shari'a.
Shi kuma Muawiya da rundunar shi, waɗannan sabon da ke tare da shi, su kuma suna wa?
Suna kiransa zuwa wuta.
Zuwa ga wuta. Na taɓa kawo wannan magana. Ya ce amma shi Alifa baina ma kana ma'a sayyidina Ali. Ya ce 70 badariyan wa 700 min ahli bai'atir Ridwan wa 400 min sa'iril muhajirin wal ansar wa baqihim min ahli al-iraqi wal qaba'il al-arab. Waɗannan mutanen su kuma daga cikin waɗannan wanda suka yi bai'ar Ridwan, su ne dai waɗannan wanda Mu'awiya ya biyo su ya kashe. Ya ce akwai mutum nawa? Akwai mutum 70 wanda suka halarci Badar. Akwai mutum 700 kuma waɗanda sun kasance da su aka yi wannan bai a Ridwan. Yanzu ka gaya mani, to mutanen da suka kasance da Mu'awiya da mutanen da suka kasance da Ali, waɗanne mutane ya kamata ya riƙa? Da waɗancan wanda nassin Alƙur'ani, wannan littafin sunna fa, da mutanen da nassin Alƙur'ani ya riƙe ya kira su da 'yan tawaye, 'yan ta'adda, 'yan dash, da waɗannan da manzan Allah da Allah subhanahu wata'ala suka kira da muminai, wa ya kamata ya riƙe?
Allah gafarta malam, sai dai kawai son zuciya, mutum da ya riga ya ɓace ya kasa gano inda gaskiya take.
Shi ya sami Magana mai ɗaci wadda ba su so a ji suke ɓoye mutane. Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya fita zuwa yaƙin Jamal, wanda wa shi yasa mutane su sa hankali, Malam Mustapha, hadisin nan yana da kyau mai hankali, wanda hankali ko bai karatu ba, hankalin shi ke yawo cikin jikin shi, yake amfani da hankalin shi ya tsaya mai nazari. An ce mutum 10 duk 'yan aljanna sun fito, 'yan aljanna sun tinkari 'yan aljanna suna kashe junansu.
To.
Wane ne ɗan aljanna daga ciki?
Dole za a samu ɗan aljanna a cikin.
Dole a samu ɗan aljanna, a samu wanda ba ɗan aljanna ba ne, a samu fiyo ɗan aljanna, a samu kuma ribtin ɗan aljanna. Imam Ali alaihi salam, ka saurara, masu cewa wai yaƙin Ali alaihi salam wai da Muawiya, abin nan da Ali suna bisa daidai, sannan yaƙin Jamal da Talha da Zubairu da uwan muminai Aisha da Imam Ali dukan suna bisa daidai. Ummu Salama take cewa walamma sara Ali ila al-Basra dakala ala Ummi Salama yuwaddi'ha.
Yuwaddi'uha.
Yace faqalat sir fi hibdillahi wa fi kanafihi. Uwan muminai Ummu Salama take cewa nan shi yana kawowa ne, ruwaya ce cewa lokacin da Imam Ali alaihi salam ya azama ya tafi, zai tafi zuwa Basara domin wai ya yaƙi waccan rundunar ta su Dalha da Zubairu. Dalha da Zubairu suna cikin waccan mutanen 10 da Banu Umayya suka kirkiro ma hadisi su an masa bishara da aljanna koko ba su ciki?
Suna ciki.
Suna ciki. Lokacin da Imam Ali ya tashi zai je ya yaƙi waɗancan mutanen zuwa Basara, ya ce sai ya tafi yi ma matan manzan Allah Ummu Salama ban kwana, saboda ita ce matan da cikin gidan matan manzan Allah ta yi tsayi tsayin daka na yaƙi da dukkan mutumin da ya saba ma wannan wasiya ta manzan Allah. Shi yasa ka ji ita ma tana cikin mazlumai wanda ruwayoyinta sai wanda aka ga dama ake kawo, ba ka jin ma ana magana ta sai wasu. Yake cewa sai take ce mashi ka tafi, daga cikin nasiha da ta yi mashi, ka tafi cikin kiyayewa Allah subhanahu wa ta'ala da taimakon shi da kariya irin ta Allah. Ta ce fa wallahi innaka la'alal haqq wal haqqu ma'ak walaula anni akrahu an a'siya Allah wa rasulahu fa innahu amarana. Magana mai hadari za ta yi. Amarana wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nuqirra fi buyutina. Ta ce lasirtu ma'ak walakin Allah walakin wallahi la'ursilanna ma'aka Min man huwa afdalu indi wa a'azzu alayya min nafsi ibni Umar.
Na'am. Na'am.
Ummu Salma take cewa Imam Ali alaihi salam, bancin ta mai addu'a, ta mashi fata alheri, ta ce ta rantse da Allah, gaskiya tana tare da Ali.
Na'am. Na'am.
Sannan kai kana bisa gaskiya, kai ke da gaskiya, sannan gaskiya tana tare da kai ya Ali.
Wato alhaqqu ma Ali.
Alhaqqu ma Ali, kamar yadda manzan Allah ya ce. Kaga hadisin manzan Allah ne ta tabbaka. Alhaqqu ma Ali.
Wal ali ma alhaq.
Alhaq. Ta ce kana bisa gaskiya kuma gaskiya tana tare da kai. Ta ce da ba dan kada ta saba ma Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah ba, umarnin da ya yi masu na cewa su zauna cikin gida kar su fita, waccan aya wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna
tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
Da ba dan kada ta saba ma Allah da manzo ba, da ta fita ta taimaki Ali.
Allahu akbar.
Ta ce amma ba zan iya ba, amma wallahi zan haɗa ka da wanda na fi so, ya fi muhimmanci fiye da ni kaina a wurina, shine ɗan ɗana Umar. Ya bayyana cewa tana da ɗa Umar, kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa Umar. kafin ta auri manzo.
Kafin ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kaga daga nan Ummu Salma tana bayyana cewa waccan rundunar wadda ta fita, wancan hadisin da ake magana na cewa mutum 10 an masa bishara aljanna, tun daga sannan, tun daga nan Ummu Salma ta tada ta shiga aiki.
Ta tashi hadisin da
Ta tashi daga shi daga aiki. Ya za a yi a ce gaskiya tana tare da Ali, Ali ya fita yaƙi ya yaƙi wasu, kuma a ce waɗancan na da gaskiya, Ali ma na da gaskiya? Wani irin hankali ne? Shi yasa Malam Mustapha, idan muka bi a hankali waɗannan nazariyoyin, daga cikin nazariyoyin a hankali za mu warware wa mutane su. Daga ciki nazariya ta ijtihadi da ake cewa ijtihada fa akhta, wannan ba daga manzan Allah ba ne, ƙirƙira ce aka ƙirƙiro ta wannan nazariya. Yace nazariya kuma ta biyu, nazariyar da suke cewa ku ƙyale abin da ya faru tsakanin sahabban manzan Allah, ku ban ma tarihi, Allah zai yi hukunci. Wannan nazariya ƙirƙira ce. Da nazariya ta uku wanda suke cewa dukkan mutumin da ya ga sahabbai, duk wanda ya ga sahabi shi ma sahabi ne. Duka waɗannan nazariyoyi, insha Allah a hankali za mu nuna mutane ƙirƙirar su aka yi, Banu Umayya suka kawo su cikin addini, dukkan su difa'i kan wa? Kan Muawiya dan Abu Sufyan.
To, malam ya ɗebo bayani masu kallon mu, to sai ya kasance lokaci kuma ya yi halinsa. Yanzu za mu je hutu na rabin lokaci. Kada ku manta, idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira ku ba da gudunmawa a cikin shirin. Mu muna tare da gaskiya, kuma ya rage gare ku, za ku bi gaskiya ne ko kuma dai za ku juya mata baya. Ku biyo mu.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba.
Kwarai haka ne.
A fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Kwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar Zahara, Allah darajar Zahara, ka yafe mun ba dan ni ba, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Mun shaida Allah guda ɗaya ne, shi yayi kowa. Kwarai haka ne. Shi ne mai mulkin da baya buƙatar fadawa. Kwarai haka ne. Shi ne mai.